Wanda yake ɓangaren Izala da wanda yake ɓangaren ɗariƙa, gabaki ɗayan ku malaman mu kun yadda da la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallama tana halatta aljanna. Haka yake a hadisi. Har manzon Allah sallama ya kyari sahabi da ya kashe wanda ya ce la ilaha illallah, duk da sahabin yana cewa na kashe shi ne saboda dan ya faɗe ta ne dan ina ga dan gudun kan na kashe shi. Annabi ya ce ka shiga zuciyarsa, ka san abin da yake ransa. To wannan fa mai la ilaha illallah, saboda kai bakin ka kare mutuncin aqidarka, shi kake ƙoƙari ka aibata. Ka ce wa Allah mai yawmul qiyamati. Wanda yake khamsu salawati, dan uwanka yana azhar, yana la'asar, yana magarba, yana isha'i, yana asuba, da irin yadda izo a cikin hadisin dan Abdullahi sallallahu alaihi wasallama, shi kake aibatawa saboda baya aqidarka. Mai azumin watan Ramadana kwana 29 ko kuma 30, shi kake aibatawa dan uwanka. Wanda yake zuwa in ya sami iko yayi aikin hajji a garin ɗan Abdullahi sallallahu alaihi wasallama, wanda yake fitar da zakka da tsarin da annabin ka gaya maka, wanda yayi imani da Allah, yayi imani da manzannin Allah, yayi imani da mala'iku, yayi imani da littattafan Ubangiji, yayi imani da kaddara da sharran da duk irin wannan imanan nan yayi imani da su, shi kake so ka tonawa asiri, har kake murna in ka ji shi da wani aibu, har kake tsokanowa shiga bala'i. Ya zaka ce Ubangiji yawmul kiyama? Wanda a karatu ka sani dai shi aibata wani fita ne daga da'ar Ubangiji, fita ne daga da'ar Ubangiji. Shi ko duk wanda ya aibata wani zai zo a kiyama muflas, wanda za a yi gwanjan aikinsa. Gashi malami ya fi hatsari, dan manzan Allah ta yi wailul liman alima summa la ya'mal, azaba ta tabbata ga wanda ya sani kuma bai aiki da shi.